Bismillahir Rahmanir Rahim. Karen bana babi na 5. Cike da ɗimbin da na sani suke shaida mishi duk abin da ya faru. Dan tsananin takaici sai da ya kuka, sai da ya ɗan natsu tukunna ya ce, "Gidan da ya baku yau za ku baro shi ku dawo nan banzaye marasa hankali. Uban mai kuɗin shi za ku su muku da har za ku zubar wa kanku mutunci saboda su." Haka ya tabalbala bala'i yadda ya ga dama, sannan ya ce ko sun dawo kenan zai je ya ɗauko Umma da Bashir kan ya dawo su tabbatar sun gyara gidan. Yusra ce mai ƙwarin amsa, amma Taslim ba baka sai kunna dan ba ƙaramin da kuwa ta yi ba a hannun shi. Ficewa ya kulle su a cikin gidan ya nufi wancan gidan domin ɗauko Umma da Bashir. Da ƙyar Yusra ta samu ta ɗaga Taslim suka shiga gyaran gidan wanda Yusra ce ƙarfin aikin dan Taslim har jiri ke ɗibar ta. Awal na fita can gidan ya nufa, ko da ya bai jira ko ba ta fara jirar kayan sawar su. Yana kaiwa mota sai da ya gama sannan ya zo ya ce wa Umma wacce tun ɗazu bakinta ke buɗe, "Taho Umma, ku bar gidan nan dan bai dace da ku ba." Ba musu Umma ta ja mayafinta ta kama hannun Mubashir suka nufi ƙofar gidan. Suna fita suka ci karo da ɗan Maliki ya zo gurin Yusra ya ji ko ta yi waya da Taslim. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna. Zuwa can ɗan Maliki ya fara murmushi ya matsa kusa da Awwal ya ce, "Na ji daɗin ganin ka Awwal, mun neme ka har mun gaji ba mu ganka ba. Ashe da rabon za mu gana." Kallon arziki Awwal bai masa ba ya buɗe wasu Umma ƙofa suka shiga, ya shiga ya tada motar sannan ya leko ya ce wa ɗan Maliki, "Matsiyaci, ga gidanka nan sun bar maka, ka ƙara akan sauran, wataƙila ka mallaki dukiyar da Karuna bai mallaka ba." Yana kaiwa nan ya ja motar ta bar ɗan Maliki a gurin. Ai da gudu ɗan Maliki ya faɗa mota ya bi bayan shi dan yana so ya faɗa masa inda ya kai masa baƙuwarsa. Awal na kallon shi ta miro yana bin sa, amma ko a jikin shi har suka karaso gidan. Sawar shiga ciki suka yi, shi ma ɗan Maliki kan shi tsaye ya shiga yana faɗin, "Kai Awal, duk yadda kake ji da rashin kunya ni babanka ne wallahi. Ka taka a sannu, ni ba sa'an ka ba ne. Da ka tafi min da baƙuwa, ina ka kai min ita?" "Na kai ta gidansu," cewar Awal yana wuce. "Kutumar uba, uban waye ce ka kai ta gidan? Kai ne ke da iko da ita ko ni da ta zo guri na?" Dariya Awal ya sannan ya ƙwala Taslim kira da Yusra. Jiki da bari suka fito rungume da juna don sis ɗauka wani dukan za su sha. Suna fitowa Awal ya ce, "Na fi ka iko da Taslim, shi yasa na ɗauko ta zuwa gida. Taslim kanwa ce ga Maryam mata ta, uwa ɗaya uba ɗaya, da yake kai baho ne yasa baka gano hakan ba. Na ɗauka wannan tafiyar Hisham kwakwalwarka ta fara aiki. Ashe raƙiƙancin ka ba iya karatu ya tsaya ba, har akan mu'amala da mutane kai da ƙiƙi ne. Yusra da Taslim sun mai da kai sai ka ce raƙumi. Sun yi wasa da rayuwarka yadda ya dace, sun batar maka da cewa kai jaki ne." Tunda Awal ya fara magana ɗan Maliki ke gumi jikin shi na rawa. A fusace je ya shaƙe Awal yana magana cike da cije baki. "In kana magana ka dinga tuna cewa ni yayanka ne, kuma ko ma menene suka min ni a guri na ci gaba ne, tunda hakan ya zama sanadin haɗuwata da Taslim. Ina son Taslim, san da bana yi wa kowa kamar sa, ciki har da ni kaina. Sanin wace ce ita ya ƙara min jin santa a raina. Don haka ka san da wa kake magana, ɗan Maliki nake." Awal kwacewa ya daga riƙon da Hisham ya masa sannan ya ce, "Allah ya tsine wa soyayya irin taka, in dai irin haka so to Allah ya tsine wa duk wani mai yin so. Kana son nata ne kamar da ita karuwarka?" A zaburai Taslim ta ɗago tana duban Awal, wasu hawaye masu zafi na bin idanta. Yau ce rana ta farko da ta yi da na sanin haɗuwa da ɗan Maliki. Shi ko Awal ko a jikin shi ya ci gaba da cewa, "Duk namijin da ke son mace domin Allah gidansa yake bin ta, ba wai ya ijiye ta a hotel suna fasikanci ba. Don haka ka daina cewa kai mai santa ne." Yana kaiwa nan ya wuce ya bar shi tsaye a gurin. Yusra kama Taslim ta su ma suka tashi suka shige ɗaki. Dama ita Umma tuni ta shige tana kukan takaicin halin da ɗan Maliki ya jefa Taslim. Dan Maliki rasa yadda zai yi, don haka ficewa ya a gidan ya nufi gidan shi, ran shi na ƙuna. Awal ko mota ya shige sai a lokacin ya ji nutsuwa a ran shi. Tunowa ya da Ammar, wani murmushi yayi dan ya san zai sha masifa. Kiran shi a waya aiko kamar jira Ammar ya ɗauka ya ce, "Wallahi kai dai akwai bakin mugu mai raba masoya, saboda tsabar wulakanci ka tafi da mota ka bar ni a titi. Inda masu satar mutane sun zo sun sashe ni baka da asara, wallahi sai na maka rashin mutunci, kuma ka zo ka ɗauke ni gidan anti mu je in ga masoyiyata." Dariya Awwal yake tunda Amar ya fara magana, sai dai ya bar shi ya gama sannan ya ce, "Da girman ka waye zai sace ka? Ai na ce ma ba zan sake zuwa wannan gidan ba, sai dai ka fito waje in zo in ɗauke ka." Haka dai Amar ya ta zazzaga masifa har Awwal ɗin ya je ya same shi ya ɗauko shi, bai daina bala'i ba har suka karaso gidan. Lokacin an kira sallar isha'in gidan, haka masallaci suka nufa suka bi jami'i. Bayan sun yi ne suka shiga cikin gidan. A tsakar gida suka samu Umma da Yusra da Bashir suna hira, yayin da Taslim ke cin ɗaki. Sunan karuwa da Awwal ya kira ta da shi ya hana ta sukuni, ga jikinta da ke zafi saboda dukan da ya mata. Guri suka samu suka zauna suka gaisa da Umma. Yusra da tun shigowarsa Awwal ta yi nutsuwar dole da kyar ta gaishe su.
Ammar ne ya amsa banda Awwal. Ke, ina Taslim ta yi? In ji Awwal cikin zara ido. Jikinta har bari yake, ta ce bari na kira ta, tana ɗaki. Bata jira amsar shi ba ta ruga da gudu zuwa ɗakin domin kiran Taslim. Tana shiga ɗakin ta samu Taslim kwance, numfashin ta ƙirji, idan ta ya kakkafe. Da wani mahaukacin gudu Yusra ta fito a gigice tana ihun kiran Taslim. Awwal ya riga kowa isa gurin Yusra yana tambayar ta abin da ya samu Taslim ɗin. Cikin ɗakin kawai take nunawa. Da gudu ya shiga ɗakin sa Ammar da Umma na bin shi a baya. Sosai ya firgita da ganin halin da take ciki. Da sauri ya duka ya ɗago ta ya ɗora ta akan cinyar shi, da yake likitanci suka karanta shi da Ammar. Tan kan yayi magana Ammar ya ɗebo ruwa ya mika masa. Dan kwalin kan Yusra Ammar ya ciro ya mika wa Ali ya tsoma a cikin ɗan ruwan yana matsiya yana sa mai Taslim akan goshinta. Sannan a hankali ta fara sauke numfashi, sai dai har zuwa lokacin bata dawo hayyacinta ba. Da akwai famasi a nan kusa? Ammar ya tambayi. Ficewa suka shi da Yusra cikin sauri, yayin da Umma kuma ta fita domin ta je ta ɗauke Bashir a tsakar gida yana barci ta kai shi ɗaki. Anti kurawa Taslim ido ta yi, ya ga yadda duk ya bi jikinta da ta fasa shi da duka. Abin gwanin ban tausayi, sai a lokacin ya fahimci irin dukar da ya mata ya fi ƙarfin jikinta. Hannu yasa yana gyara mata gashin kanta da ya rufe mata fuska. Sai a lokacin ya lura da shatin dukar da ya mata saman kirjinta ya taɓa har kan babs ɗin nata. Gurin ya fashe sosai, dole sai an yi diresin ɗin gurin. Wata zazzafar iska ya fitar sanda ya tuno laifin da ta yi mata ya yi mata hakan. Amma da Yusra ko ɗan sauri Yusra ko ɗan kwali babu dan gaba ɗaya ta gigice. Haka suka shiga mota ya ja su zuwa gurin da za su yi maganin. Da yake ba gurin fakin ƙofar gurin dan gaba yayi kaɗan sannan yayi fakin. Gurin akwai layi, dan haka jira suka yi layin ya zo kansu. Suna nan tsaye aka fara ruwa, sanyi na kaɗawa, Yusra na rawar sanyi. Dan ko ita ma dauriya ce kawai take, amma ta da ku. Ganin yadda take rawar sanyi ne yasa Ammar miƙa mata hannu, ba musu ta riƙe hannun. Jan ta yi ya ba ta gefen kafadar shi, sannan ya yi wa mai maganin magana akan suna da feshin a gida ne emergency. Ba su duk abin da suke so ya Ammar ya biya kuɗin, ta juya riƙe da Yusra za su fice. Ruwa ake yi kuma in ya ce ta shiga ruwan mai bi zazzaɓi ya rufe ta. Dan haka rigar jikin shi ya cire ya bar singlet kawai ya rufa Yusra a kanta. Ya riƙe hannunta suka nufi gurin motar. Suna zuwa gurin motar ya buɗe mata ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya shi ma ya shiga ya tada motar suka nufi gida. Hita ya kunna a cikin motar, don haka kan su je gida Yusra ba sanyi shine dan ya jike nema. Duk motsinta idan shi na kanta, a haka har suka kai gida. Suna zuwa Yusra ce ta shiga da maganin, don haka Awwal amsa ya fara amfani da shi yadda ya dace. Haka ya sa wa Taslim ruwa, sannan ya ɗura ruwan allura, sai da ya waiga ya ga Amar bai shigo ba ne ya ɗanyi ƙasa da dogon wandon da ke jikinta ya yi mata allurar duk bata san an yi. Aha, Malam Awwal, waigen na menene? Sai da yi mata komai da ya dace sannan ya sa musu suka musu sai da safe suka wuce ɗakin ƙofar gida shi da Ammar. Mutumi na ga wannan takun ɗazu an hau cinyar ka kana masifa, sai gashi yanzu da kanka ka ɗora Taslim, cewar Ammar yana dariya. Ka ji wawa, ni fa likita ne, don haka duk abin da ya dace da mara lafiya shi zan masa. Wanda ko kai ne kai ma hakan zaka yi tunda ka karanta ka sani, cewar Awwal cike da tsare gida. Dariya Ammar ya gami da miƙewa ya hanyar ƙofar fita yana faɗin, kuma fa haka ne bros, ai aikin likitanci sai da tausayin mara lafiya. Kaga ka tuna min, bari in je in yi wa Taslim ɗin allurar chloroquine saboda zazzaɓin jikinta. Yana kaiwa nan ya sa kai zai fice. Da wani mahaukacin gudu Awwal ya damƙo rigar shi ta baya ya ce, uban wa za ka yi wa allurar? Taslim mana, cewar Ammar yana murmushi. To dan ayi jikan na saba a matsayin ka nawa, cewar Awwal cikin daga hada gira. Dariya Ammar ya ce, likita to na mata na mata an hutar sheka uban aza kwakwai. Ba musu Ammar ya koma cikin ɗakin ya zauna yana tuntsura dariya. Suna shirin kwanciya kiran Momi ya shigo wayar Awwal. Duk abin da ke faruwa ya sanar mata sosai da sausaya wa Awwal ɗin dan ta san yana son ƴan uwansa. Bayan sun gama waya ne suka kwanta a murna mitar sauran da ke cizon sa. Washe gari Taslim ta farka da sauƙi jikin nata. Isra ce ta taimaka mata ta yi wanka ta yi sallah, amma ta kasa cin abinci. Umma ma ta zo ta rarrashe ta ta ci abinci amma ta ki. Ga wafs ɗinta da ke mata ciwo saboda dukan da aka mata akai. Koya ta motsa ji take yi harkanta. Isra ta rasa yadda za ta yi da Taslim. Suna nan tsaye su Awwal suka shigo cikin gidan. Taslim ce ta fara ganin su tun kan su karaso ta zabura ta tsugunna tana faɗin, ina kwana ya Awwal. Kaɗan ya rage Yusra ta kwashe da dariya. Ganin ya Awwal ɗin ne ya hana ta yin ko kula ta bai yi ba bare ya amsa. Dukawa suka yi suka gaida Umma, ta amsa cikin sakin fuska. Yusra ma da ta yi gaisuwar bai amsa ba, sai Ammar ne ya amsa yana murmushi. Duban shi Yusra ta har yanzu ba riga a jikin shi sai singileti. Abinka da fari duk ga taban cizon sauro nan ya bayyana a jikin shi. Sosai ta ji tausayin shi ya kama ta. Ficewa ta yi ta nufi inda ta shanya rigar tashi. Ta shiga ɗakin Umma ta fesa ma rigar turare. Bayan fitar Yusra ne ledar magungunan da Ammar ya siyo jiya, Awwal ya ɗauko ya ciro kayan diresin ciwo. Dama tuni Umma ta bar ɗakin, daga shi sai Taslim.
Da ke tsugunne kamar mai neman gafara da Ammar. Yana gama fito da kayan ya kai dubansa gurin Ammar ya ce, "Likita na bakin aiki, sai ka bani guri ko?" Dariya Ammar yayi ya ce, "Ai ko baka faɗi ba zan baku." Jiyawa ya fice daga ɗakin yana dariya. Fitar shi ta yi daidai da fitowar Yusra daga ɗakin Umma, sai dai bai ganta ba ya nufi zaure. Bin shi ta yi da sauri, tana zuwa kusa da shi kan ya juyo ta yafa mishi rigar akan kafadar shi, ta yadda zura hannu kawai zai yi. Da sauri ya juyo, ita kuma ta juya za ta bar gurin. Hannunta ɗaya ɗaya ya riko ne ya sa ta tsaya cak. Jan ta yi ta dawo kusa da shi. Sun koyar da kai ta yi, hannu ya sa ya ɗago haɓar ta ya ce, "Ni da na cire ai sa miki na yi. Ke me yasa kika ijiye a kafaɗa na kuma kike juya baya tare da kin mun magana ba?" Duk ta gama daburcewa, don haka baki na rawa take faɗin, "A dama na ga sauro sun cije ka ne, shine yasa na kawo maka." Murmushi ya sannan ya ce, "A har kalle min jiki kike yi kenan?" A tsorace ta ɗago ido tana kallon shi, baki na rawa ta ce, "A'a, ba kallon ka nake ba. In baki kalle ni ba ta kika ga sauro ya cije ni?" Shiru ta yi ba amsa, kunya duk ta gama kama ta. Da ma ta sani bata kawo mishi rigar ba. "A ba za ki yi magana ba? Dan Allah tsautsayi ne, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." Sai maganar kamar za ta yi kuka. Murmushi ya ce, "Na miki afuwa yanzu, amma ba na haƙura ba ne. Next time kika kuma ni ma kawai ramawa zan yi." Da sauri ta ƙwace hannunta ta ruga cikin gida, tana tafiya tana waigen shi. Dariya ya ƙarasa ficewa daga zauren. A can ƙuryar ɗaki kuwa Taslim take kamar ta saki fitsari saboda tsoron yaya Awwal. Shi ko a jikin shi haɗa magungunan shi yake ta yi, sai da ya gama ya sa a safa a hannun shi sannan ya kai dubansa gurinta. Carab idanuwansa suka haɗu guri guda. A gigice Taslim ta rintsa ido, saba baki ya sannan ya ce, "Oya ta soki matsonan ki cire wannan rigar ta jikinki." Bala'i idan Taslim kamar goruba haka ta watsa masa su tana kallon shi. Sake maimaitawa ya a gigice ta ce, "Ya Awwal, iya rigar ce kawai fa a jikina." "To sai mai cewa ne ki cire ki matso nan?" Cikin ina ta ce, Ba bura a ciki ya Awwal. Ai ban tambaye ki ba, kuma dama ko akwai zaki cire, ciwon da ke kan bobs ɗinki zan yi wa dressing," ya faɗi cikin haɗa gira. "What? Dressing akan bobs ɗina?" Taslim ta yi tambayar ba tare da ta san ta yi ta ba. "Yes, and so fucking what?" Awwal ya bata amsa. "Wallahi ya Awwal, ni bana so, ka bar shi kawai." "Talla can kwaila da ke ma, uban me zan gani ko zan ji dan na gani? Taimakon ki zan yi, kika bata min lokacin zan matso, zaki matso koko sai kin ji a jikinki?" Kan ya rufe baki ma ta karaso kusa da shi, rigarta a hannu, jiki na bare. Wayo Taslim, wannan kayan kunya har ina. Sa ta yi ta kwanta sannan ya shiga wankewa, ga azaba ga kunya, abin biyu ya haɗar mata. Shigo kamar gaske ka rantse da Allah tayar mota yake wankewa ba milk factory ba a yadda ya nuna. Haka ya gama ya sa mata bandage, sai kuka take mara sauti. Yana gama ya sa kai ya fice ba sannu bare Allah ya sauwaƙe. Kai tsaye gurin Amarya na fara ke shi suka shiga gari domin neman boutique da za su samu kayan sawa. Ba su dawo ba sai da rana ta yi. Wanka suka yi, kowa ya sauya kaya, sannan suka shiga gida suka yi wa Umma sallama akan za su dawo wani satin. Kuɗi 50,000 Awwal ya ba Umma saboda hidimar gida. Umma sai albarka take sa mishi. Sosai Awwal ya ja kunnen Yusra game da ɗan Maliki. Har sun kai zaure Amar ya dawo ya ce wa Yusra, "Ganwata, ba nan ba ɗinki saboda gaisawa da Umma in mun tafi." Ba musu Yusra ta bashi ya fice yana ɗaga mata hannu. Mota suka shiga zuwa airport, don duk yadda Amar ya so su je gidan Anta Awwal ya ƙi yarda saboda Zaituna. Suna isa airport ajiyar motar suka bayar gami da kiran antin Amar ya shaida mata ta turo direba ya ɗauki motar su sun tafi. Anti sai da ta yi faɗa akan tafiyar tasa ba sallama. Da la'asar suka isa gida, momi ta rasa inda za ta sa kanta don jin daɗin ganin su. Nan fa suka shiga hirar kedi. Awwal, tun da ka rabo su da gidansu, wannan gidan da ka mai da su za su kwantata. Don haka akwai tsohon gidan mu sanda muna kedi, zan sa antunku ta nemi ma'aikata a je a gyara gidan, a sa duk abin da ya dace, dan ba komai a ciki kuma ya jima a rufe. In ya so sati mai zuwan da za ku koma sai ku mai da su cikin sa. Ammar ya san gidan. Saboda tsananin farin ciki Awwal runguma momi yayi yana godiya har da hawayen shi. Wannan godiya ta yi yawa dan gidan momi, ko dai baka ɗauke ni uwa ba ne? Cewar momi tana shafa kanshi. Momi, na ɗauke ki uwa, dan yanzu a duniya ke ce kawai uwa ta momi. Kuma ko lahira ina so Allah ya hada ki da mahaifiyata a matsayin iyaye a gare ni. Momi, kin mun komai, yayi maganar yana share hawaye. Ita ma hawayen ta share ta ce, "Amin dan gidan momi." Ranar wuni suka yi tare da momi, sai dare suka yi mata sallama suka nufi ɗakin baccin su. Kowa na da ɗakin shi, amma shakuwarsu ta sa ba sa raba gurin barci. Suna shiga ɗakin Amar ya faɗa kan kujera ya zaro wayar shi yana faɗin, "Allah ya sa ba ta yi barci ba." Kallon rashin fahimta Awwal ke masa amma bai ce komai ba. Amar lambar Yusra ya kira, wacce a lokacin zaune take ita da Taslim suna hira, inda Taslim ke faɗin, Yusra, Awwal ya min dukan da tunda nake a duniya ba wanda ya taba yi min irin shi. Ki dubi yadda ya saya min halitta, ta maganar hawa yana ban fuskarta. Murmushi Yusra ta yi sannan ta ce, haka ne Taslim, amma in muka yi duba da hukuncin nasa, abin da ya mana daidai ne. Sabida sai yanzu nake ganin hatsarin da muka jefa rayuwar mu ciki. Yanzu kin ga da tsautsayi zaki rasa bajin si ɗinki gaba muka ci ko baya. Taba jikinki da Hisham yake yi ai ba daidai ba ne ba. Shiru Taslim ta yi tana kallon Yusra, alamun batun ya shige ta. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, haka ne Yusra, amma ai ke fa turmi da taɓarya ya kama mu, irin wannan dukar yayi yawa. Ki dubi yadda ya ijiye min tabo akan Bobs wanda in ba sa'a ba har in mutu ba zai bace ba. Wannan ai cuta ce. Kin ga yanzu wannan taban zai janyo duk mijin da na aura ya tambaye ni ya aka yi na ji shi, ni wallahi ya cuce ni. Dariya Yusra ke yi har da hawaye, ita ko Taslim hawayen takaici take yi. Suna haka ne wayar Amar ta shigo, ganin bakwar nan ba ya sa Yusra kin daga wayar ta tsinke ya sake kira. A karo na biyu ne Yusra ta daga don ta ji waye, cikin sassenyar muryar ta tace, hello. Ajiyar zuciya Amar ya saki cikin jin muryar ta, dan haka shiru yayi yana jin ta tana sake faɗin, hello, wai wa ke magana? Yayanki ne. Take ta gano muryar shi, don haka a hankali ta furta, ya Ammar, ba tare da ta san sautin ya fita ba. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.